Turƙashi, ana sa ran dai hamɓararren shugaban ƙasar Nijar Muhammad Bazoum zai garzaya kotu domin dai ƙalubalantar kifar da gwamnatinsa da sojoji suka yi. Wannan dai yana zuwa ne a daidai gabar da wato ƙasar Faransa da kuma ƙungiyar ECOWAS ke ci gaba da caccakar sojojin na Nijar, wanda a satin nan ma Asiwaju Bola Ahmad Tinubu, shugaban Najeriya, ya magantu dangane da wannan juyin mulki na Nijar da kuma yadda sojoji suka ci gaba da haƙiƙancewa akan karagar mulkin duk da barazana da kuma ba su wa'adin wato wani ƙanƙanin lokaci da ake tsammanin cewa za su sauka kuma su kawo farar hula domin ya mulki ƙasar. Sai dai kuma sojojin sun ci gaba da bijire ma wato umarnin ƙungiyar ECOWAS da ma ƙasar ta Faransa. Yanzu haka dai ana sa ran shugaba Muhammad Bazoum zai ɗauki lauya kuma zai maka sojojin ƙasar ta Nijar wato a gaban kuliya manta sabo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, sannan mu da sake saduwa da ku ta cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha ta mai albarka. Idan yanzu ku fara ziyartar mu, ku daure ku danna alamar subscribe, ku danna alamar ƙararrawa domin samun labarai da dumudumin su da kuma sharhi kan al'amuran yau da kullum da kuma abubuwan da ke faruwa a ƙasashen Afirka da ma yankunan wato ƙasashen Afirka ta yamma da ma Najeriya, da kuma musamman kuma rahotannin suna mai da hankali ne dangane da ƙasar Nijar, wata za a iya cewa a wannan shekara take kan hanyar wato samun 'yancin kanta a daidai gaɓar da kuma ƙasashen duniya ke ci gaba da mara mata baya. Sai dai kuma za a iya cewa babban ƙalubalen da sojojin suke fuskanta na Nijar wato shine batun wato ƙalubalanta su da wato ake yi a wato misali a ƙasar Faransa da kuma ECOWAS. Yanzu haka dai ana sa ran sojojin na Nijar tsamar tsakaninsu da ƙasar ta Faransa kuma ta yi tsamarin da wato har ma sun ba da umarnin cewa a ta sakeyar jakadan ƙasar Faransa wato zuwa wato ƙasarsa ma'ana. Baya ga wannan kuma za a iya cewa yanzu haka shugaba Muhammadu Bazoum na ƙoƙarin ɗaukar ƙara ko kuma wato ɗaukar lauya domin dai ƙalubalantar waɗannan sojoji da suka kifar da gwamnatinsa a wannan satin. Kuma Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya cicciki sojojin da cewa sun ci gaba da yin haka ne domin buƙatar karan kansu ba don al'umma ba. A daidai gabar da kuma duniya ta shafa ma sojojin ta kuma shaida cewa suna yi ne domin al'ummar ƙasarsu. Idan aka duba ma kaso 90 cikin 100 na al'ummar ƙasar ta Nijar suna goya ma sojojin baya, wannan yake nuni da cewa sojojin suna yi ne domin al'ummar ƙasarsu. Sai dai kuma zargin da ƙungiyar ECOWAS ke yi da kuma wato shugaba Tinubu yana nuni da cewa ana murna ne Afirka ta juyin mulki domin dai wato wani abu na ƙashin kai, ma'ana ba dan wai wato ci gaban ƙasa ake yin sa ba a cewarsa. Sai dai kuma idan aka duba wato juyin juya halin da wato sojoji suka shiga wannan ƙasashe, musamman ma Mali, Burkina Faso da kuma Gabon, za a iya cewa tuni kwalliya ta fara biyan sabulu a ɓangaren sojojin, duba da yadda al'ummar ƙasashen suke ci gaba da taya su murna. Sai dai kuma ba a sani ba wannan ma'ana wannan ƙara da wato shi wannan wato Muhammad Bazoum zai shigar, ba a sani ba ko ta tabbata cewa Bazoum ɗin zai samu nasara ko kuma ba zai samu ba. Har yanzu dai ba a ayyana ranar da Bazoum ɗin zai kai ƙara kotu ba, amma dai majiya ta tabbatar da cewa Bazoum ɗin yana ƙoƙarin ɗaukar lauya domin dai wato a fara tuhuma ga sojojin da suka yi masa juyin mulki. Wataƙila wannan ya kawo mafita a wannan juyin mulki da aka yi masa. Wasu kuma na ganin cewa babu abin da wannan ƙara za ta janyo illa ɓata lokaci kawai. Ku tafka muhawara a kai.